Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau 30 ga watan Ramadan, Allah ya yi wa fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood rasuwa, wato Saratu Daso, kamar yadda a yanzu haka wannan mutuwar tata ta yi matuƙar tashin hankalin jaruman Kannywood matuƙa. Sai dai kuma a yanzu haka mutane da yawa ba san dalilin mutuwar tata ba, inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji dalilin mutuwar jarumar. Muna fatan Allah ya ji kanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta, alfarmar wannan watan da muke ciki na Ramadan. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya wa fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood rasuwa, wato Saratu Daso, inda a yanzu haka wannan mutuwar tata ta yi matuƙar tashin hankalin jaruman Kannywood matuƙa. Inda a yanzu haka a yau ɗin nan ne dai Allah ya mata rasuwa, kamar yadda a yanzu haka kowa bai san dalilin mutuwarta ba, kamar yadda a yanzu haka mun samu dalilin mutuwarta daga majiya mai ƙarfi. An bayyana cewa jarumar ta yi sahur a yau, ta ɗauki azumi na 30, inda kuma ta shiga ɗaki tun safe. An bari cewa bacci za ta yi har wajen ƙarfe nawa ba ta fito ba, hakan ne sa aka shiga ɗakin, kwatsam sai aka ga gawar jarumar, inda a yanzu haka da azumi a bakinta Allah ya karɓi rayuwarta. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa jarumar ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, haka a yanzu haka kuma tauraruwarta tana matuƙar haskawa, kuma za mu iya cewa jarumar ta daɗe tana cin ganiyarta a masana'antar, domin kuwa duk wani jarumi za mu iya cewa ta fito a matsayin mahaifiyarsa, haka zalika kuma ta taka rawar gani a masana'antar ta Kannywood. Za mu iya cewa a kaf matan Kannywood na yanzu haka babu wacce ta kai jarumar daɗewa, haka zalika kuma jarumar tana samun ɗaukaka ta fanni-fanni, haka zalika kuma ana yaba mata akan yadda take zama da mutane a masana'antar Kannywood ɗin lafiya. A yanzu haka mutane yawa sun fito suna ta fatan alkhairi, Allah ya ji kanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Domin kuwa a yanzu haka maganar da muke muku, duk wanda zai fito ya magana yana faɗa alkhairinta ne, haka zalika kuma baya faɗar sharrinta. Haka zalika a yanzu haka al'ummar gari a yanzu haka suna fatan Allah ya ji kanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Mai sauraro, ka san cewa duk wanda yake samun waɗannan lambobin yabon daga gurin bainar jama'a, ka san cewa ya zauna da mutane lafiya ne yasa haka. Idan mutum bai zauna da mutane lafiya ba, babu yadda za a ce ya mutu a ringa fatan alkhairi a gare shi. Hakan ne sa a yanzu haka duk wani musulmi ya kamata ya zauna da 'yan uwansa lafiya, domin kuwa shi ma wataran labarin mutuwarsa za a watsa. Muna fatan Allah ya sa idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Ita kuma muna fatan Allah ya jikanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka jaruman Kannywood da dama sun wallafa hoton jarumar tare da ta'aziyar Allah ya jikanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Amin summa amin. Mu ma yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah ya jikanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.